Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawawan 'yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda ake connecting ɗin Xender da kwamfutanka. Misali, kana so ka tura abu daga wayanka zuwa kwamfutanka, so ba kuma ka ko maybe ba ka da cable a kusa da kai, za ka iya amfani da Xender matuƙar kana da ita a cikin wayarka, ka yi amfani da kwamfutanka domin ka tura wani abu daga wayanka zuwa kwamfutanka ko kuma daga kwamfutanka zuwa wayanka. Na abu na farko da zaka yi shine zaka je ka buɗe Xender kamar yadda kuke gani. Bayan ka buɗe Xender, abin da za mu yi shine za ka je can sama, okay? A nan icon ɗin da ka ga an samu wannan layukan guda uku, za ka danna a kansu, okay? So bayan ka danna a kansu, za ka ga wajen da aka sa connect PC, okay? So za ka zaɓe shi. In kana so ka yi sharing ɗin Xender ne, za ka iya yi, okay? So abin da za mu yi, za mu danna akan connect PC. So bayan ka danna connect PC, abu na farko da za ka yi shine kamar yadda kuke gani, akwai steps da za ka iya bi domin ka yi jona wayan Xender ka ta waya zuwa ta kwamfutan ka, ko in ce zuwa kwamfutan ka. Okay, kamar yadda kuke gani sun ce step 1, mu je settings, mu je network and internet, sannan mu kunna hotspot. Okay, so abin da suke so mu yi shine mu zo nan sama mu kunna hotspot. Okay, so za mu kunna hotspot. So bayan ka kunna, za ku ga cewa a step 2 ya ce kai connecting PC Wi-Fi network ɗinka da kai connecting yanzu yanzu. A bidiyon mu na baya za ku ga cewa mun nuna muku yadda ake jona hotspot zuwa Wi-Fi ɗin kwamfutan ka. Okay, so za ka yi amfani da wannan the same method ɗin. Bayan ka kunna hotspot, za ka je cikin kwamfutan ka kai searching ɗin wannan hotspot ɗin da ka kunna using Wi-Fi. Okay, so abin da zan yi shine zan je cikin kwamfuta na yanzu domin in nuna muku searching ɗin da na yi. Okay.
Na'am, so kamar yadda kuke gani, yanzu ina cikin kwamfuta na, okay, zan zo nan ƙasa. Kamar yadda kuke gani, ina da alamun duniya a nan. A wayansu kwamfutocin za ku ga sanduna ne kamar na service ɗin wayoyinku, okay, so za ka danna a kai. Automatically za ka ga Wi-Fi a nan, so a kashe yake by default, za ka kunna shi. So bayan ka kunna, za ka ga sunan wannan hotspot ɗin da ka kunna na wayanka, okay, so za ka danna akan shi, ka danna connect. Idan akwai password, za ka sa password, idan babu password, zai yi connecting automatically. So da ya yi connecting, za ku ga ya sa mana connected, okay. Okay, now so kamar yadda kuke gani, automatically ya riga da ya yi connecting. Kamar yadda kuke gani, ya sa mana no internet secured, amma kuma ya sa mana is connected. Okay, sakamakon ya sa disconnect a nan wajen. Okay, so abin da zaka yi shine zaka je ka buɗe browser. Maybe kana amfani da Google Chrome ne ko kuma kowace irin browser. So bayan ka buɗe, abin da zaka yi shine za mu koma cikin wayar mu domin mu shigar da, ko mu ce domin mu ga ainihin next abin da za mu yi. Okay.
Connecting ɗin hotspot ɗin wayanka zuwa kwamfutan ka, abin da zaka yi shine a step na uku sun ce mu je cikin PC, mu buɗe wata browser, sannan mu rubuta wannan adireshi ɗin, wannan IP address ɗin da port number ɗin 192.168.43.244 242 colon 33455. Okay, so za mu je cikin browser ɗinmu domin mu shigar da wannan IP address ɗin da kuma port ɗin. Okay, now so za mu je cikin kwamfutan mu domin mu aiwatar da hakan.
So bayan ka shiga cikin Google Chrome, abin da zaka yi, zaka je wajen URL ka rubuta wannan IP address. Mun ce muna da 192.168.43.24 242. Okay, sannan za mu sa colon, za mu sa 33 455. Okay, sannan mu danna enter. To da zarar ka danna enter, ga ya ce "Please click accept on your phone." So a wayanka za ga cewa wannan permission din ya riga da ya bayyana, so zaka zo ka danna akan accept.
So kamar yadda kuke gani a cikin wayar mu ya ce we should connect PC akan wannan IP address ɗin, so za mu danna accept a nan. Okay, so za mu danna accept. To da zaran ka danna accept, za ga cewa ya sama "No data use in this transfer", ka danna OK.
Automatically za ku ga cewa a kwamfutan ku ta riga da ta jonu da wayan ku. So abin da zaka yi a jikin kwamfutan nan, zaka zo ka danna confirm. Okay, so yanzu kana cikin Xender. Kamar yadda kuke gani, ina da Infinix X68 2B, okay, Android 10, version 10 kenan. Okay, so zaka iya zuwa ga image folder ɗinka, ga videos folder ɗinka, ga music folder ɗinka, okay, ga documents. Okay, nan muna da apps, akwai wani application da yake ciki, okay, duk za a gansu a nan. Okay, sannan muna da files. Okay, za ka iya zuwa ka shiga cikin memory ka kai tsaye. Okay, muna da phone storage, sannan kuma muna da SD card. Okay, Na muna da SD card kamar yadda kuke gani. Za ka iya ɗora wani abu daga kwamfutan ka zuwa wayanka. Misali, za ka danna upload file, ka je ka zaɓo file ɗin da kake so ka yi uploading, sai ka danna open. Okay, so automatically zai yi saving a cikin directory ɗin da kake. Haka zalika za ka iya downloading wani abu wanda yake cikin wayanka. Misali, a cikin, let's say, Bluetooth ina da wani hotuna, ko in ce ina da wani su screenshot, zan iya downloading. In na danna akan su, gashi ina da download icon a nan, zan zo in danna batch download, in danna akai sau ɗaya. Okay, so automatically zai ɗauko mu abu daga wayana ya sauke min shi a cikin kwamfuta na. Automatically duk wani abu da kai downloading a cikin wannan Xender ɗin zai kasance a cikin downloads folder. Okay, wannan kenan. Na so insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka like wannan bidiyon, sannan ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka yi like wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mai wani kuskure kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin description ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin comment section ɗin wannan bidiyon. Na'am, so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.